الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu wata Ramadan shekara 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2026 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na biyar, ko muna cikin suratu Tauba. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 98, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 95, 99, inda Ubangiji ta ke cewa wa min al-arabi man yu'minu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ألا إنها قربة لهم، سيدخلهم الله في رحمته، إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta ya ce wa min al-a'rabi, daga cikin larabawan ƙauye, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai wanda ya imani da Allah kuma ya imani da ranar lahira. Wato jiya mun yi bayani akan larabawan ƙauye, irin ƙeƙashewan zuciyansu da jahilcinsu da kafurcinsu da munafurcinsu. To ba duka ne suka zama na ɗaya ba, akwai ina akwai na Allah. To shine Allah ta'ala ce wa minal arabi, daga cikin mutanen ƙauye ɗin fa akwai man yu'minu billahi, wanda yake imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma yake imani da ranar lahira, wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbati, kuma yake riƙon abin da yake ciyarwa na dukiyansa fi sabilillahi qurbatin, a matsayin ibada ne inda Allah da za ta kusanto da shi zuwa ga Allah ta'ala, wa salawatin rasuli, da kuma hanya ta samun addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala, ku saurara ku ji, innaha qurbatul lahum, ta kasance ibada ce mai kusanto da su zuwa ga Allah ta'ala, ma'ana abin da suke nema sun samu. Sayudkhiluhumullahu fi rahmati, Ubangiji ta'ala zai shigar da su a cikin rahamarsa, ita ce aljannansa. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne, ma'ana mai rahama ne. Wannan su ne kaso na biyu daga cikin kason larabawan ƙauye, waɗanda ba irin wa'incan ne wa'inda muka yi magana a kansu a jiya ba, wanda Ubangiji ta'ala yake cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu wa rasuli, ma abunna ma anzalallahu ala rasuli. Wato su wa'incan suna da tsananin kafurci da munafurci da taurin kai da kuma jahilci. To wayannan su kullum masifa suke nema wa muminai, kuma abin da suke bayarwa na fi sabilillahi da ake nema don jihadi, to su gani suke an takura musu, har so suke ma a ci galba akan manzon Allah sassuma da sahabbansa domin su huta. To wayannan ba irin wayancanin ka ba ne. Waɗannan suna imani da Allah, suna imani da ranar lahira. Shi yasa mutane ba a musu kuɗin goro ko? Eh, duk yanda suka lalace ka samu kuma akwai na Allah a cikinsu, saboda na Allah baya karewa. To a nan wannan na Allah ne, saboda haka su suna da imani da Allah da ranar lahira. Shikenan musulmi ne su, ba munafukai ba ne. Sannan abin da suke bayarwa na taimakon addini suna ɗaukansa ibada ne da za ta kusanto da su zuwa ga Allah ta'ala. Sannan ibada ce da za ta zama hanya zuwa ga addu'o'in da manzo sama yake yi wa masu ba da sadaka. Shine ma'anan wasalawatir rasul, ai da'awatir rasul. Ma'ana yattakhizunaha qurbatin inda Allah wa wasilatan ila da'awati rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suna ɗauka wani abu ibada ce da za ta ba su matsayi a wajen Allah, Kuma hanya ce da manzala sa suma zai yi musu addu'a ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. To sai Allah ta'ala ya ce ai ta riga ta zama ibada din kawai, an karɓi ibadansu kuma ta sama musu matsayi a wajen Allah ta'ala, kuma gashi har Ubangiji ta'ala ya ce zai shigar da su aljannarsa, wato ita ce rahamarsa, sannan kuma Allah mai gafara ne, wato ainihin mai jin ƙai. To shi yasa idan zaka ba da sadaka ka bayar fi sabilillahi, saboda neman lada a wajen Allah subhanahu wataala, saboda samun matsayi a wajen Allah da kuma samun addu'ar mutane. Domin duk inda kana ba da sadaka, to wanda kake ba garanti zai maka addu'a, zai ce Allah ya saka da alkhairi, mafi ƙarancin abin da zai faɗa kenan. Don manzo Allah sa ya karantar da al'ummarsa, ya ce man sana ilaykumul ma'rufa fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafatumuhu. Duk wanda ya maka ai alheri, to ka yi ƙoƙari kai kuma ka ga ta ina zaka biya shi, ta ina zaka saka masa. In ka laluba baka samu ba, to kai masa addu'a, aƙalla ka masa addu'a ka ce Allah ya saka da alkhairi, har ka tabbatar da cewa wato ainihin ka saka masa. To ballantana su a wancan lokacin suna samun addu'o'in manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kawo taimako na addini zai ce Allah ya saka da alkhairi. To kuma har yanzu haka ne, in dai kai taimako na addini, to wanda baka sani ba ma zai maka addu'a ya ce Allah ya saka da alheri. In sadaka ka ba wani zai ce Allah ya saka da alheri. In taimako ka bayar, Allah zai ce Allah ya saka da alheri. In zumunci kai, Allah ya saka da alheri. To wa'annan addu'o'in su ne albarkar rayuwar mawadaci, su ne albarkar rayuwar shugaba, da duk wanda Allah ya bashi dama na taimakon al'umma, to al'umman suna yi masa addu'a, sai ka ga rayuwarsa tana albarka. Amma in ka rasa wannan, to ko shakka babu kuma rayuwarka tana cikin wani halin kakani kai, musamman ma idan ya zama akasin haka, zagin ka ake yi, kushe ka ake yi, saboda baka taimakon addini, baka taimakon al'umma. Allah ya kwashe wa dukiyarka albarka kenan, ya kwashe wa rayuwarka albarka. Amma idan kana taimakon addini da bayin Allah, to wannan addu'an ita take sa albarka a dukiyanka, sannan kuma ta sa albarka wato ainihin a rayuwarka, saboda addu'a na bayin Allah na gari da kake samu. To wayannan mutane su ɓangaren da ake yabo kenan daga cikin mutanen ƙauye. Kuma har a yanzu ne, duk da cewa akwai jahilci a ƙauye, amma za ka samu wani kuma yana da wayewa na addini a ƙauye. Duk da cewa akwai rashin haƙuri a ƙauye da wauta, za ka samu wani kuma wayayye ne, mai haƙuri ne kuma a cikin ƙauye ɗin. Kuma za ka samu a cikin mutanen ƙauye masu basira, wanda sun fi mutanen birni da yawa basira. An ce Larabawa da idan aka haifa mutum ɗa, sai ya kai shi ƙauye a shayar da yaron, ya ɗan girma kaɗan a ƙauye, sannan sai a shigo da shi Makka ko Madina ko wani birni. So su ma suka ce hikimar hakan, ya je ya sha iskan ƙauye ta shiga ƙwaƙwalwansa domin ya zama mai basira. Idan an zo za a yi karatu, za a ga ƙwaƙwalwansa ta fi ja fiye da mutumin birni wanda ya saba kallace-kallace, ya saba shiga cikin furmutsutsi da hayaniya da sauransu. Shi kuma babu hayaniya, iska kawai tacecciya yake ji. To shi yasa sai su kai shi ya ɗan girma kaɗan, sai a dawo da shi wato ainihin cikin gari. To saboda haka kenan, duk da cewa suna da wauta da kuma rashin haƙuri, amma kuma suna da ƙwaƙwalwa. Sai dai kawai ƙwaƙwalwan ne ba su yi amfani da ita yadda za su ƙara ta ya zama sun zama masu ilimi ko masu wayewa ba. Amma matuƙar sun yi amfani da ƙwaƙwalwan kuma, to za ka samu kuma akwai wayewa a cikin al'amarinsu, za ka samu kuma akwai ilimi a cikin al'amarinsu. Yasa za ka sa mutane da yawa wanda asalinsu 'yan ƙauye ne sun zama masu ilimi, ko sun zama shugabanni a cikin al'umma, ko sun shigo gari sun zama manya-manyan 'yan kasuwa, sun zama su ne masu kuɗin birane, saboda sun zo sun waye a cikin gari. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya wayar da mu, ya koya mana addini, sannan mu zama masu haƙuri ba masu jafa'i ba. Sai Allah ta'ala ya ce:
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce, wasabiquna al-awwaluna, wa'inda suka riga kowa shiga musulunci da yin hijira da kuma taimakon wa'inda suka yi hijira, al-awwaluna na farko, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, wanda Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu suna cikinsu. Minal muhajirina, na daga waɗanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, wal ansari, da kuma Ansarawa wayanda aka same su a Madina suka karɓi baƙuntan wayanda suka hijira daga Makka din, har suka dinga raba dukiyansu biyu suna ba su rabi. Wallazina taba'uhum bi isanin, da ma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, su bayan an yi hijiran ma suka musulunta, ko jam daga baya ma suka musulunta bayan manzon Allah sallallahu ya bar duniya, amma dai sun bi wa'incan din da kyautatawa. To radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Labari ne Ubangiji ta yake bayarwa, ya gamsu da su, ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin, Allah ya tanada musu aljannatai tajari ta al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, kuma za su dawwama aljannan har abadan abada, ba ran da za su fita. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, a ce ka shiga aljanna kuma za ka dawwama a ciki. A nan Ubangiji ta'ala yana ba da labarin wato ainihin sahabbansa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi hijira tare da shi daga Makka suka koma Madina, da kuma waɗanda aka samu a Madina suka karɓi wato ainihin masu hijira ɗin. Su masu hijira sun bar gidajensu, sun bar wato ainihin iyalensu, wasu sun bar dukiyoyinsu, suka zo garin Madina ba su da komai, suna buƙatan taimako. Sai manzo Allah sassama ya ce wa su waɗanda suke Madinan su taimaka wa baƙin, aka haɗa ‘yan uwantaka a tsakaninsu. Shikenan sai ka ɗauki nauyinsa, dukiyanka ma ka raba biyu, ka ce ɗau rabi. Akwai wanda matarsa ma ya ce zan saka ka ka aura, ka zaɓi wacce kake so, kamar Sa'ad bin Rabi ya ga Abdurrahman bin Auf. So da haka aka haɗa ‘yan uwantaka ta musulunci, kuma suka zauna zama na ‘yan uwa. To waɗanda suke da irin wannan halayen, darajansu ta daban ne a cikin wannan al'umma. Shi yasa nan Ubangiji ta'ala yake faɗan cewa fa ya riga ya yarda da su, sannan kuma su ma sun yarda da Allah, sannan ya tanada musu aljanna, da muhajirun da ansar. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Su kuma waɗanda suka yi imani tun kafin a zo hijira, sannan suka karɓi baƙwantan waɗanda suka yi hijiran, kuma suna son waɗanda suka yi hijiran, suna fifita wanda suka yi hijiran su samu abun duniya fiye da su. Ga ganima za a riba, sai su ce a ba waɗanda suka ƙaura daga Makka suka da Madina, tunda su a Madina suke, su ‘yan gari ne, babu damuwa. Allah ta'ala ya yabe su, ya ce suna fifita a ba wa ‘yan uwansu muhajirun ganima ko da suna da wato kwaɗayinta, ko da suna da buƙatanta. Allah ta'ala ya ce wa'innan Allah ya tsare su daga rowa, kuma duk wanda Allah ya tsare shi daga rowa, to wa'innan su ne masu rabbanta. To wa'innan babu yanda za a yi ka zo ka ce ba mutanen kirki ba ne, bai yiwuwa. Domin sun riga sun yi imani da manzala sama, sun yi hijira da manzala sama. Na Madina sun karɓi hijiran manzala sama, ba su ce ba su yadda ya sauka a garin su ba, bal ma sun taimake shi, sun ba shi masauki. Sannan sun yi jihadi tare da manzo Allah sallallahu, sun je yaƙin Badar da yaƙoƙan da aka yi a baya baya. To Allah ta'ala ya ce na yarda da su, kuma na tanada musu aljanna wanda za su dawoma a cikinta. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. To shi yasa Ibn Hazm az-Zahiri ya ce duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi yan aljanna ne gaba ɗayan su. Kun sa akwai wanda aka yi albishir da aljanna ɗaiɗai da sunayensu, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, aka lissafa su al-ashara al-mubashshiruna bil janna. Wayannan a lokaci guda ne mutum 10 aka musu albishir da aljanna: Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Abdurrahman bin Auf, Talhatu bin Ubaidillah, Sa'd bin Abi Waqqas, Zaid bin Sa'ad da Abu Ubaida Amir bin Jarrah da Zubair bin Awam. Wayannan lokaci ɗaya aka musu albishir, amma akwai wayanda aka yi albishir da aljanna ɗaiɗaiku.
To wa'inda ma ba a faɗi sunayensu ba, aka ce suna cikin, ba a ce suna aljanna ba, ba a ayyana sunayensu ba, in dai sun shiga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ma 'yan aljanna ne, in ji Ibn Hazm az-Zahiri. Kuma haka take, ya kafa dalili da faɗin Ubangiji ta'ala: la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Sahabban da suka yi hijira daga farko, daga Makka zuwa Madina, aka je aka yi yaƙi da su kafin a yi fatahu Makka, ba za su zama daidai da wanda sai bayan an yi fatahu Makka ya musulunta ba, kamar irin su Abu Sufyan da sauransu. Wa'incan sun fi su daraja na farkon, sun fi na ainihin wa'inda sai bayan an yi fatahu Makka suka musulunta. Kaga wa'incan an yi shekara kusan 20 20 ma ana musulunci da su, sannan sai wa'innan kuwa suka musulunta. Amma sun musulunta sun tadda manzo Allah sallallahu yana raye, sun rayu kila shekara 2 ko shekara 1 ko wata 1 ko wata 2 ko kwana 1 ma tare da manzo Allah sallallahu, sun gan shi, sun yi imani da shi, kuma sun mutu akan imani. Ubangiji subhanahu wataala ya ce na farkon sun fi na biyun daraja, amma sai ya ce wa kullum wa'adallahu alhusna, kowanne daga cikin su Allah ya masa alƙawarin aljanna. Shikenan magana ta ƙare. Ko minti ɗaya kai da manzo Allah sallallahu a matsayinka na sahabi, Allah ya maka alƙawarin aljanna. Saboda haka sabon manzo Allah sallallahu, tunda Allah ya ce ya yarda da su, kuma ai shikenan magana ta ƙare, ba zai je kai su wuta ba tunda ya riga ya yarda da su. Saboda haka duk wanda zai zo yana zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan mai neman fitina ne, kuma ɗan shi'a ne, kuma ba a sauraron sa. Domin ka saurare shi zai ɓadda kai ne. Shi sana'ansa kawai yanda yake ibadansa shine zagin mutane da la'antan sahabbai da zagin sahabbai, da su yake bauta Allah ta'ala. Yana aka gan shi da ɗan littafi yana karanta addu'o'in da suke tsinewa Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu. In an zauna kuma duk inda aka je za a yi wani wa'azi ko wani abu, aikin kenan a tsinewa sahabbai. To kaga wannan mummunar aƙida ce, aƙida ce wanda take ta 'yan shi'a, wanda in kana da ita to fa kana inkarin wa'innan ayoyi na Alƙur'ani ne, domin Allah ta'ala ya ce ya yarda da su. Kai kuma ka zo ka ce a'a, ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne, fasikai ne. To Allah yana yarda da fasiki ne? Fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Allah ba yarda da mutane fasikai. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya tsarkake su, ya faɗi matsayinsu, kuma mu wannan ita ce aqidar mu, muna ganin darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Sheikhul Islam Taymiyyah yake faɗa cikin lamiyansa, yana cewa: ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu, fasma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu as-sahabati kullihi li mazhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun ala wa fada'ilu, lakinnama as-siddiqu minhu afdalu. To da haka ya ce aqida na mu, aqidan mu shine son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkanin su suna da daraja, amma Abubakar ya fi sauran daraja. Son iyalan gidan manzo sallallahu kuma da shi muke bautawa Allah. Saboda haka muna son iyalan gidansa, muna son ƴan uwansa, muna son sahabbansa, babu wanda muka bari. Don duk wanda ya ce baya son sahabban manzo Allah sama, to baya son manzon Allah ne. Ba yanda za a ce mutum baka son abokaninsa kuma ya zama kana son sa, baka son ƴan uwansa a ce kuma kana son sa. Saboda haka wannan aƙida ce wanda take ta wato ainihin wato ƴan shi'a. A cikin suratul Hashri, Ubangiji ta'ala yayi umarni mu dinga yi wa sahabbai addu'a. Yace: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ubangiji ta'ala ce wa'inda suka zo bayan sahabbai to su dinga nema musu gafara, su dinga cewa ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa waɗanda suka zo kafin mu, wanda suka riga mu da imani, kar ka sa mu ji muna jin haushin su a zuciyarmu. Allah ne ba da umarni a dinga yin wannan addu'a, ana nema sahabbai gafara, kuma kana roƙon kar ka ji kana jin haushin sahabban. To amma ƴan shi'a me suka yi? Umuru an yastaghfiru li ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fasabbuhum iz Aisha. An ce su nema sahabban manzo su gafara, sai suka zo kuma suna zagin su, sai ya zama suna kin su. To wannan alama ne na munafurci, kamar yadda wato manzala sama ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce hubbul ansari min al-imani wa bughdhuhum min an-nifaqi. Son Ansarawa yana daga cikin imani, kin su kuma yana daga cikin wato ainihin munafurci. Saboda haka in kaga mutum baya son su to munafuki ne. Abu Zur'a Ar-Razi yana cewa idza ra'aita ahadan yantaqisu rajulan Min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fa'alam annahu zindiqun. In kaga wani wai yana zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, to ka sani cewa zindiki ne, ma'ana munafiki ne. Saboda ya ce alqur'ani gaskiya ne, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi gaskiya ne, ba wanda ya kawo mana qur'ani da hadisai sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi. Yace at-tanu fihim tanu fi dini wa hum aula bi dani wa hum zanadiqa. Su kansu sukan addini ne, su suka fi cancanta a soke su, su masu sukan su yan shi'an kenan, kuma su munafukai ne. In ka biye musu qur'ani nan ma sai su ce maka an canja shi ba shi ba ne, sun sa maka shakka a cikin sa. Hadisai manzo sama kaf wanda sahabban nan suka ruwaito ba su yadda da su ba, sai wanda mutum shida kawai suka ruwaito. Kaga kenan an bata maka duk inda zaka ɗauki addinin ka. Saboda haka wannan shi yake nuna ba alkhairi suke nufi da mutane ba, suna son su bata addinin ne. Alqadani ya cewa inna rawafida sharru man wadi alhatha min kulli insin nadiqin aw jani madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani. Yace yan shi'a su ne mafi sharrin wa'inda suke tafiya a bayan ƙasa, babu mafi sharri irin su. Sun yabi manzo Allah sallallahu alaihi, sai suka ce sahabbansa maha'inta ne. Sun so dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai suka ce wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi kuma maha'inta ne. Yace to kaga wannan tuka da warwara ne. Saboda haka suka zagi sahabbai, suka yaba wato dangin manzon Allah sallallahu alaihi. To su kuma Ahlus sunna suna son dangin manzon Allah sallallahu alaihi kuma suna son sahabbai. Shikenan mu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Kowa mun kamar yadda muka yi imani da annaba gaba ɗaya, to haka muke ganin daraja da kima na sahabbai da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi da kuma danginsa musulmi. Saboda haka duk wanda ya kauce wannan hanyar to ya ɗauki hanya ce ta wato ainihin bata, ita ce hanyar yan shi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadukum anfaqa mithla udin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kada ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na abinci fi sabilillahi, ladansa bai zai kai mudu ɗaya na hatsi wanda sahabi ya bayar ba. Saboda duk darajanka ba za ka kai darajan sahabi ba, kuma gwargwadon darajanka wajen Allah gwargwadon inda ake baka lada. Shi yasa Imam Ahmad yana cewa as-suhbatu la ya'diluha shay'un. Kasancewanka sahabi, kasancewan mutum sahabi ba abun da yake daidai da shi a daraja. Abdullahi bin Umar yana cewa abun nan la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala muqamu ahdihim sa'atan khairu min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da sahabi yayi tare da manzon Allah na awa ɗaya ko abun da bai kai awa ba yafi ibadan ka tsawon rayuwanka. Ko zaka shekara 100 ne ba za ka yi ibadan da zai kamo wannan daraja ba. Ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan mutane su suka ba da jinin su don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka ba da rayuwansu don ɗaukaka wannan addini. To duk wanda ya ce zai zage su to yana son ya zagi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya fake da maganar sahabi, ba son ya fito a fili. Shi yasa wani hadisin manzon sama yake cewa Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharaban ba'di faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم ومن آذاهم فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله ومن آذى الله يوشك أن يأخذه. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah dangane da sahabbaina. Kar ku zage su, kar ku kushe su. Duk wanda ya so sahabbaina to ya so su ne saboda yana so na. Wanda ya ƙi sahabbaina ya ƙi su ne don baya so na. Wanda ya cutar da su ya cutar da ni, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah, wanda ya cutar da Allah Allah zai kama shi. So da haka kaga daga nan zaka gane wannan aƙida ba aƙida ce wanda take mai kyau ba, aƙida ne wanda za ta fitar da kai daga musulunci, ta lalata maka addininka. Shi yasa duk inda suke ɗauko addinin su tatsuniya ne, ba wani abu ingantacce da suke da shi. Kawai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, tunda sun bar abin da sahabbai suka zo da shi sai suka shiga wani abu daban. To wannan aƙida ta Shi'a da ta so ta ɗan yi farashi a ƙasar nan, amma alhamdulillah malamai Ahlus sunna suka tsaya suka dinga yakanta shekara da shekaru har aka gano su, yanzu daga su sai 'ya'yansu. To amma yanzu akwai aƙida da ta take ɗan neman ta ɗan tashi ko ta tada ƙura, shine aƙidan Ƙala Ƙato. Su kuma kwata-kwata ma hadisai ba su yadda da shi ba, sai ƙur'ani kawai, kuma ƙur'ani ba su fahimce shi ba. Amma haka suke kiran mutane a jefar da Bukhari da Muslim, da wani littattafan hadisai ko littattafan shari'a da muke karantawa don mu fahimci addinin mu, suka ce wani ƙato ne ya faɗa, kar ka ɗauka, kawai sai dai ƙur'ani kawai. Suka ce wa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, Da wani magana kuma za ka yi imani bayan Qur'ani? Haka suka fassara ayan. Ana nufin idan Qur'ani bai zame maka shiriya ba, to wace magana ne za ta zame maka shiriya? To sai suka fassara shi fassara wata iri. To sai suka ce su Qur'ani zalla suke bi, wai su ƴan Qur'aniyun ne, ƴan Kala Kato ne fa, ƴan Mai Tatsi ne, amma ba sa son a gaya musu wannan sunan, tunda da can an yi su ai an san irin rikicin da aka yi da su. Saboda haka sai suka gane wannan sunan fa akwai matsala, sai su ce wai masu bin Qur'ani. To akwai musulmin da ba bin Qur'ani ne? Ayin kace masu bin Qur'ani, duk wanda ya ce la ilaha illallah yana ciki. Domin ma Qur'ani ne gadaran mu, amma fassaran Qur'ani ne bai samuwa sai ka biyo ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata. Amma kai kuma sai ka ce wai da kanka zaka fassara da kwakwalwanka. To yanzu sai mu bar na fassaran sahabbai, mu bar fassaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu zo mu yi fassaran ka. Kaga mun zama ƴan mazhaban ka kenan. Kai kuma ba komai ba ne a ilimi, kai ba komai ba ne a ilimi. To wannan aqida ita ma a mai da hankali da ita, don ita kuma social media ne ya yaɗa ta. Amma dama can akwai burbuɗin su, suna nan suna ta yawo a masallatai suna wa'azi. Yanzu sai aka samu social media sai suke ta yaɗuwa, wai har wasu suna goya musu baya. Duk da dai na sani galibi ba sun yadda da aqidan ba ne, amma wai don su huce haushin su akan Ahlus sunna. To wannan aikin banza ne. Mutumin da ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rena magabata, ya rena sahabbai da suka ruwaito hadisi, shine zaka zo ka goyi bayansa don yana faɗa da abokin gabanka? Kaga ina addini a nan? Aina din? Ai duk wanda ya ce maka ba ruwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma ba ruwansa da addini ne. Saboda haka jama'a, a mai da hankali akan yan ƙalaƙato. Aqidan su mummunar aqida ne kuma kafurci ne. Ba inda za ka yi addini ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Qur'ani ya ce maka. Sai Allah ta'ala ya ce wa mimman haulakum.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa mimman haulakum min al-arabi munafiqun. Har yanzu dai an dawo akan larabawan ƙauye kuma akan munafukai. Wato kashedi ne ake ta yi, saboda shi munafuki ya sa rigar musulunci, yana nuna cewa shi musulmi ne, to zai fi cutar da kai fiye da kafuri. Ai kafuri kan ka san dama kafuri ne tantagarya, ba za ka yadda da komi nasa ba. To amma wanda ya zo ya ce shi musulmi ne, har yana sallah tare da kai, yana azumi tare da kai, kaga za ka iya yadda da shi. To zai iya maka illa a imanin ka fiye da kafuri. To shine Allah ta'ala yake ta maimaita, ya ce wa mimman haulakum, daga cikin waɗanda suke gefe gefen ku, wato a gefen garin Madina, min al-arabi, daga larabawan ƙauye, munafiquna, akwai munafukai. Kar ku yadda da duk wanda suke gefe gefen nan, ku yadda da wasu, wasu kuma kar ku yadda da su. Ma'ana akwai munafukai a cikin su, kar ku yadda da munafukai, ku yi kaffa kaffa. In kun ce kun yadda da su gaba ɗaya, to akwai munafukai a cikin su, za su kai ku su baro ku. Allah ta'ala ce wa min ahlil Madina, amma waɗanda suke zaune a Madina din akwai munafukai. Saboda haka akwai su a ƙauye, akwai su a birni, don wasu sun shigo birni. Sai ya ce maradu ala nifaqi, sun kore wajen munafurci, la ta'lamuhum, kuma baka san su ba, nanu na'lamu, mu muka san su. Sun kore wajen munafurci kuma suna ci gaba da munafurcin, suna zurfafawa a cikin munafurci. To in ba ku yi kaffa kaffa da su ba, za su yi muku illa, za su kau da ku daga kan addinin ku. Allah ta'ala ya ce mu mun san su, amma ku ba ku san su ba. Me yasa? Saboda ai munafurci a zuciya yake. Ai mutum ne zai ɓoye kafurci a zuciyarsa, sai ya bayyana da a musulunci a zahiri. To shine Allah ta'ala ya ce akwai waɗanda suka ƙure akan mun harkan munafurci, mu mun san su, ko ba ku san su ba, amma sanu'adhibuhum marrataini, za mu yi musu azaba sau biyu, mu kunyata su, mu tona asirinsu da ayoyin Alƙur'ani, a kama na kama, a kashe, a ribace na ribacewa in kafircinsu ya bayyana. Sannan na biyu kuma a musu azaban kabari, shine azaba na biyu ɗin, azaba a kabarinsu a lokacin da ake karɓar ransu. Summa yuradduna ila azabin azim, sannan a mai da su zuwa ga azaba mai girma, ita ce azaba ta uku, ita ce azabar wutan jahannama. Saboda haka munafiki dai makomarsa wato ainihin wutar jahannama ne. To Ubangiji ta'ala a nan yana yi wa Yana faɗakar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su yi kaffa kaffa da mutanen ƙauye, akwai munafukai a cikin su. Sannan su yi kaffa kaffa da mutanen Madinan ma, akwai munafukai a cikin su, akwai Banu Aslam da Ashja da Gifar. Ana samun munafukai da yawa a cikin su, kuma wanda suka ƙware a harkar munafurci kuma suke ci gaba da munafurci. A Madina akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai Aljallas, akwai Abu Amir Ar-Rahib. Duk wayannan munafukai ne wanda suke zaune a cikin wato ainihin garin Madina. To Ubangiji subhanahu wataala zai kunyata su, zai tona musu asiri. Mun sani cewa munafukai duk lokacin da za a saukar da wata aya ta Alƙur'ani a tsorace suke, kada ya zama na an tona musu asiri ne. Da kuma Ubangiji ta ya ci gaba da tona musu asiri tun ba a san su ba kwata-kwata, ba a san alamunsu ba, har Allah ta'ala ya dinga bayyanar da alamunsu. A nan ya ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, baka san su ba, mu ne muka san su. Ma'ana baka san su gaba ɗayan su ba, amma akwai wanda alama take bayyana a san su, saboda wasu alamu na munafurci, irin na ƙarya, irin na yaudara, irin su abun nan ha'inci, a gansu suna ɗan tattaunawa da kafurai ko suna ɗaukan sirrin musulmi suna kaiwa kafurai. Kaga wannan duka munafurci ne, da yawan ƙarya, da yawan rantsuwa akan ƙarya da makamancin wannan. To irin wayannan ana iya gane su, sune wanda Allah ta'ala yake nufi a cikin suratu Muhammad, yace walau nasha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl. Da mun ga dama za mu nuna maka su kirikiri, mu ce wannan munafiki ne, wannan munafiki ne, kuma za ka gane su da alamunsu, za ka iya gane su da alamunsu, kuma za ka gane su da salon yadda suke magana. Ai mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Idan mutum munafiki ne, za ka ga yana toka da warwara. Ka lura da makaryaci, ina za a gane makaryaci, yau in yi magana, gobe sai ka tambaye shi, za ka ga ya faɗi wata magana da za ta warware ta. Jibi zai in ka sake tambayan sa haka ne. Shi zai maganan da kansa ya ce abun kaza ne, amma in ka zo ka tambaye shi ya kama zare ido ya ce bai san lokacin da ya faɗa ba, ko kuma ya zo ya canja ta da wata maganan daban. To haka ake ganewa. Saboda haka munafuki bai da dare abu guda ɗaya tsayayye, amma wanda yake mumini ne, mutum mai gaskiya, in ka tambaye shi yau, gobe ma in ka tambaye shi abin da zai gaya maka kenan, ba zai dinga canja maka magana ma. To haka Allah ta'ala yake wato ainihin tona musu asiri, yake bambance su da waɗanda suke muminai wato ainihin na haƙiƙa. Sannan kuma a nan duniya ana azabta su da jin kunya. Menene jin kunya? Duk ran da ta bayyana ma cewa al'umma cewa kai maƙaryaci ne, shikenan ai ka ji kunya in kai mai mutunci ne. Duk ran da ta bayyana cewa kai munafuki ne, shikenan ka ji kunya. To kaga wannan kawai azaba ne, domin darajan ka dai zube. Da kana da mutunci, ana ganin ka mutumin kirki mumini, to yanzu an gano munafuki ne kai, shikenan darajan ka ta faɗi. Sannan idan an zo ɗaukar ransa kuma akwai azaba ta musamman wanda za ta kai shi har kabari, a masa azaban kabari. Sannan kuma ranar alkiyama ga wata azaba wanda wato ainihin take jiransa. Kuma a ranar alkiyaman zai tafi ƙarƙashin ƙasa ne na wutar jahannama, kamar yadda Ubangiji ta ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahu nasira. Munafikai suna ƙarƙashin ƙasa wutan jahannama, ba da ka samu wanda zai taimake su ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka kiyaye duk wata alama ta munafurci, kar ka zama munafiki, ka zama mutum mai gaskiya. Sai Allah ta'ala ya ce
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa akharuna, wasu daga wasu daban wa'inda ba su je yakin Tabuka ba, wa'inda ba munafukai ba, itarafu bi dhunubihim, sun yi itirafi, sun yi ikirari da laifinsu. Su kawai kasala ne ta hana su zuwa yakin Tabuka, ba wai munafurci ba ne. To wayannan sun yadda cewa su masu laifi ne, kuma khalatu amalan salihan, sun cuɗanya aiki nagari, wa akhara sayyi'an, da wani aikin wanda yake mummuna. Gashi su masu gaskiya ne, masu imani, amma kuma haka kawai saboda kasala an ce a tafi yaƙi ba su tafi ba. Allah ta'ala ce asallahu an yatuba alaihim, Allah ta'ala zai karɓi tubansu, inna Allaha ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jinƙai. To kaga tunda su ba munafukai bane, kasala ne ta hana ba su je ba, ba wai a'a dama can ba sa son zuwa jihadin bane. To su da aka zo aka dawo daga Madina, sai suka daga yakin Tabuka, sai suka zo suka samu manzo Allah sai suka yi bayani, suka ce wallahi Su ba su da wani uzuri tsakani da Allah, ba su da wani uzuri. Kawai su dai ba su samu sun je yaƙin nan ba ne kawai. To baka da guzuri ne? Sai a ina da guzuri, ni ban taɓa samun guzuri ma kamar irin wannan. Baka da lafiya? Ban taɓa samun lafiya ma irin wannan ba, irin wannan lokacin ba. Kawai dai ni na yi laifi kawai, duk hukuncin da ya dace amini amini. Kaga wannan su ne mutanen kirki. To wa'annan Ubangiji subhanahu wataala ya yafe musu wato laifin da suka yi. Kai daga cikin su akwai wanda ya zo ya daure kansa ma, akwai wanda suka daure kansu irin su Abu Lubaba, cewa ba wanda zai kunce su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kan sun yi laifi, sun yadda sun yi laifi, ba su je yaƙi ba saboda kasala kawai don neman hutu. Shikenan kuma aka zo aka karɓi tubansu, aka yafe musu, aka kunce su. To wayannan irin wayannan su ne wanda ake buƙata. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. In ka san kayi laifi, kayi kawai ka faɗa, sannan ka tuba, ka ce wallahi kuskure ne, Allah ka yafe mini, shikenan. Amma ka yi laifi kuma ka zo kana cewa baka yi ba, to shi ma munafurci ne. Baka da uzuri, ka zo ka ba da uzurin ƙarya, shi ma munafurci ne. To su wayannan Allah ya taimake su, Allah ya gafarta musu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai wasu mutane guda biyu da suka zo mini, wato kila sun zo masa a bacci ne. Yace sai suka tashe ni ina bacci, sai suka tafi da ni har zuwa ga wani babban birni wanda aka gina shi da nono da zinari da azurfa. Zinari da azurfa, ruwan da aka kwaba sun shine nono kenan. Saboda haka wannan birnin da shi aka gina shi, da wayannan abubuwa masu tsada aka gina shi. Shikenan sai ga wasu mutane kuma da na zo sai suka tarbe ni. Wani ɓangare nasu na halittansu kyakkyawan halitta. Yace duk wani abu da za a gani mai kyau, to wannan ya fi shi kyau. Yace ahsana ra'in, ahsana ma anta ra'in, shine mafi kyawun abin da zaka gani. Yace to wani ɓangare kuma na halittansu mummuna ne, shine mafi munin abin da zaka gani a duniya. Shikenan sai ya ce musu, su wayannan mutane guda biyu da suka zo manzo sama, sai suka ce wa wayannan mutane, suka ce ku tafi ku je ku fada cikin kogi, ga can wata korama, ku je ku shiga cikin ta ku yi wanka ku fito. Su wayannan mutane dai masu halittan su kala biyu, nan ɓangaren mai kyau, nan ɓangaren ko mummuna. Shikenan sai suka je suka afka a cikin wannan koraman, sai suka dawo. Da suka dawo sai ya zama na duk abin da yake na muni a jikinsu sun wanke shi, yanzu sun dawo kyawawan mutane. Saboda haka ɓangaren mummunan ya dawo kyakkyawa shi ma. Saboda haka sai suka zama wato cikin kyawun sura, sura mai kyau da ka gansu kaga kyakkyawan mutum. Shikenan sai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hazihi jannatu adnin wa hadha manziluka. Suka ce to wannan inda suka je suka ɗan yi wankan nan ita ce ake cewa aljanna ta zama, sannan shine kuma masaukinka. Shikenan sai suka ce masa kuma amma wa'annan mutane da ka gani, wanda wani ɓangaren su munana na halittansu, wani ɓangaren halittansu kyakkyawa kuma, ya ce to su ne mutanen da khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun cuɗanya aiki mummuna da kyakkyawa, wani ɓangaren kyakkyawa, wani ɓangaren kuma wato mummuna. To shine Allah ya yafe musu mummunan, shike aka je aka wanke su a wannan ruwan sai suka dawo kyawawa gaba ɗaya. To kaga a sai shi ɗan adam in dai ba annabi ba ne, dama akwai munanan ayyukan da yake yi. Amma in ka zama mai gaskiya, mai tuba zuwa ga Allah ta'ala, to wannan mummunan aikin yana ƙarƙashin rahmar Allah da gafararsa da afuwansa, sai Allah ta'ala sai ya gafarta maka. So da ka sai ya zamana duk abin da kake na munanan ayyuka, tunda ka yadda cewa kai mummunan aikin kake yi, kuma kana iya ƙoƙarinka ka kiyaye, kawai shaiɗan ne yake rinjayen ka kana yi, to ka yadda ka yi wannan laifin sai ka tuba wa Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala sai ya gafarta maka. So da haka akwai wani ruwa da ake wanke mutum a ranar lahira, a wanke shi fes fes, domin zunubi dauɗa ne. Shi laifi da kake gani tun a duniya, idan mutum mai aikata sabon Allah ne, ana iya ganewa a fiskansa. Za a ga fiskansa babu annuri irin na bayin Allah na gari, sai ka gan shi wani iri daban. To haka nan kuma an je lahira ma sai fito daban, to sai a je a wanke shi. Akwai hadisin wato ƙarshen shiga abin nan aljanna, wanda shine talakan aljanna, talakan yan aljanna, wanda sai wuta ta ƙona shi ya zama gawayi, sannan a je a fito da shi a ce ya je wanka a ma'ul haya, ruwan rayuwa. In yi wanka kawai sai jikinsa ya tsiro ya dawo wani mutum kyakkyawa, a ce ya je ya shiga aljanna yana da duniya da kamar ta goma.
Kuma haka zai je shiga aljanna yana da duniya da kamar ta goma. Menene yasa aka kona shi a wuta? Zunubansa ne. Amma ya yadda ya yi laifi, sannan kuma shi musulmi ne, ba munafuki ba ne. A ƙarshe dai ya fito daga wutan, an je an wanke shi kuma an sa shi aljanna. To amma musulmi baya fatan wannan, a ce sai an babbaka ka kafin ka tafi aljanna. Abinda ake so, kai tsaye kawai ka tafi aljanna. Fastabiqul khairat, kai rige rige wajen ayyukan alkhairi, ya zama tun farko ma baka ratse wutan jahannama ba. Ko a nan duniya, wutan duniyan nan aka ce zaka dan ratse kafin ka shiga aljanna, ai ka shiga tashi hankali, ballanta na wutan lahira. Allah ya tsare mu da tsarewansa. Sai Ubangiji ta dace kul min amwalihim.
من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Ubangiji ta dace kul min amwalihim, ka karɓi dukiyansu, sadakatan, a matsayin sadaka, ma'ana wani abu daga cikin dukiyansu, shine ma'anan min amwalihim. Wasu masu tafsirin suka ce ana magana akan wa'innan da suka yi laifi, suka yadda cewa sun yi laifi, sun zo sun tuba, a nema musu gafara, Allah ta'ala ya karɓi tubansu. Su ne Ubangiji ta'ala yake cewa manzo sama kuz min amwalihim, ka karɓi wani ɓangare na dukiyansu, sadaqatan, a matsayin sadaka, tudahhiruhum, da za ka tsarkake su, wasu zakkihin, ka tsarkake su, biha, da ita, wa salli alaihim, kai musu kyakkyawar addu'a. Inna salataka, haƙiƙa addu'ar ka, sakanun lahum, nitsuwa ne a gare su. Wallahu sami'un alim, Allah mai jin maganganun mutane ne, alimun, kuma masanin ayyukansu ne. Aka ce wa'annan mutane maza su ya karɓi sulusin dukiyansu, in ji wasu masu tafsirin, kashi ɗaya cikin uku. Shikenan aka yi sadaka da shi, za ka ce to ku je an yafe muku. Ai ko duka dukiyansu suka bayar ma da su abun nan, zabun nan an cika ce su bayar, da su bayar. Akwai kissan wayannan mutum uku wanda gobe za mu yi su ko kuma nan gaba, shine su da aka zo kamar Ka'ab bin Malik da aka karɓi tuban sai ya ce duk dukiyansa ya bayar fi sabilillah. Manzon sama ya ce amsik alayka ba'd mali, ka riƙe dai wani ɓangare, ka ba da wani ɓangare. To amma duk da cewa ayar tana magana akan su wa'annan mutane, malamai suka ce kuma tana magana akan zakka. Khudh min amwalihim, ka karɓa daga dukiyan mutane, sadaqatan, zakka, tudahhiruhum, da zaka tsarkake su, wa tuzakkihim, ka tsarkake zukatansu, biha, da wannan zakkan. Kuma in ka karɓa, wa salli alaihim, ka musu addu'a, Allah yi wa dukiyan albarka. Inna salataka sakanun lahum, addu'ar ka din nitsuwa ne a gare su. So da haka kenan ayan tana magana akan abada zakka. Zakka kuma tsarki ne na dukiya, tsarki ne na zuciyan wanda yake ba da zakkan. Za ta tsarkake shi ya zama ba marowaci ba, ya zama ba mai hasada ba, ya zama ba mai mugunta ba. Don kasa wasu masu kuɗin su kaɗai suke son su ji daɗi, sai kaga ba sa son wani talaka ya ji daɗi. Wai in ya ji daɗi kamar su ɗin ba su zama masu kuɗin ba kenan. To akwai wanda akwai wannan ciwon a zuciyarsa. To me wannan ciwon zaka ga bai da tausayin talaka, haushin talaka ma yake ji. To amma in kana ba da zakka, sai Allah ya tsarkake maka zuciyanka daga wannan haushin, ya cire maka rowa, ya cire maka hasada, ya cire maka mugunta a cikin zuciyanka. Sannan ya tsarkake dukiyan kuma ta zama mai albarka. Kila akwai ɗan haramun haramun da ka ci, in kasuwanci ne akwai algush, in wani aiki ne akwai ɗan ha'inci ɗan ƙanana haka, akwai wasu abubuwa da baka yi su daidai ba. To in ka fidda zakka an cire wannan, yanzu Allah bai zai kama ka da wannan laifin ba. Kaga zakkan ta tafi. Shi yasa manzo sama ya shiga kasuwa ya ce kai ku ƴan kasuwa ku dinga yin sadaka, ku dinga yin sadaka, saboda ɗan matsaloli da ake samu a harkan kasuwa ko a harkan ciniki ko kuma a'a wani abun kayan ka yana da matsala. To wannan zakkan tana tsarkake dukiya. Shi yasa mutumin da yake fidda zakka shine wanda dukiyarsa take da tsarki. Duk wani dotti da dauɗa da wasu abubuwa na haramun ya tace wannan dukiyan, matuƙar dai dama yana kiyaye haramun ɗin. Kawai ɗan abun da ba za a rasa ba ne na ɗan matsaloli. To in kana ba da zakka da sadaka ba shikenan ba? Dama a lahira za a ce ka biya, to ka ba da zakka ka ba da sadaka, wannan ladan zai biya wannan matsalolin da ka samu ɗin. So da haka kenan zakka tana taimakon mai ba da ita ne, ta tsarkake masa zuciyansa, sannan kuma ta tsarkake masa zakkansa. Wannan abu na dukiyarsa. Wannan ayan yana daga cikin ayoyin da ko kuma ita ce ayar da waɗanda suka hana zakka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kafa hujja da ita, ko kuma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sama kafin ya rasu yana sa mutane a kawo zakka, har yana tura wasu Yaman, ya tura wasu wani gari su je su kawo zakka. To da manzon sama ya rasu sai aka samu wasu mutane suka ce to su fa yanzu ba maganan ba da zakka. Lokacin sai na Abubakar shine khalifa.
Aka ce me yasa bara ku ba da zakka ba? Sai suka ce ai Qur'ani cewa yi manzon Allah sallallahu alaihi ya karɓi zakka, kuma yanzu baya nan. Khudh min amwalihim sadaqatan. Suka ce Allah cewa ka karɓi zakka daga dukiyansu. To ai wanda aka ce karɓan wai baya nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka suka ce su daga yau ba za su sake ba da zakka ba. Dala yanzu wannan hujja ne? To ina sauran ayoyi da suke cewa wa atu zakata, ku ba da zakka? Ai ba ce a karɓi zakka, manzo Allah ya karɓa ba. Ku ba da zakka. Kaga ka cire ka bawa talakawa, ka ba wa'inda ya kamata a bawa zakka. To shikenan da suka ce ba za su ba da zakka ba, sai na Abubakar sai ya shirya yaƙi, ya ce zai yaƙe su. In dai ba za su ba da zakka ba sai ya yaƙe su. Sai na Umar ya ce wa sai na Abubakar, ya za ka yaƙi wanda yake faɗan la ilaha illallah? Ai ya riga ya musulunta, kafuri ne ake yaƙa. Saboda manzala ya ce, manzala sama ya ce abun nan, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam. Manzala sama ya ce an umurce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. In sun faɗi la ilaha illallah sun kare jinanensu, sun kare dukiyoyinsu. Sai ce to ya za ka yi ka yaƙi wanda ya faɗi la ilaha illallah? Sai na Abubakar ya ce az-zakatu min haqqil islam. Ya ce dukiya yana daga cikin haƙƙin musulunci, ko az-zakatu min haqqi la ilaha illallah. Abin nan zakka tana daga cikin haƙƙin la ilaha illallah. Wallahi law mana'uni anaqan ko iqalan aw ta riwayan kanu yu'addunahu ala adin nabi sallallahu alaihi wasallam la uqatilannahum bidhalik. Yace wallahi da za su hana ni yar karamar akuya in dai a zamanin manzo Allah ana ba da ita, kai ko da baibayi na dabban in dai ana bayarwa a zamanin manzo Allah suka hana, ya ce wallahi sai na yaƙe su da wannan. To daga nan sai na Umar sai gane cewa kai wannan abun haka yake gaskiya ne. Tun da ya ga sai na Abubakar ya dage, to sai ya gane fa yaƙan sunan shari'a ne. Saboda haka kuma aka yaƙe su. Sai dole suka dawo suna ba da zakka kamar yadda suke bayarwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zakka akwai riba a ciki. Sannan da aka ce in aka karɓi zakkan a yi musu addu'a, wa salli alaihim inna salataka sakan lahum. To haka nan dukkan wanda aka bawa zakka akwai buƙatan yayi wa wanda ya bashi zakkan addu'a, ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi wa dukiya albarka. To shi yasa yanzu mai zakka da zaka ba fakirai mutum 20, 30, 50, dukkan wannan addu'o'i ne fa suke maka. Kai banda wannan ma kullum yana cikin farin ciki, in ya tina ka zai ce Allah ya saka maka da alkhairi. To albarkan addu'o'in talakawan nan, wa'innan masu rauni, sai kaga Allah ya yi wa rayuwarka albarka kuma ya yi wa dukiyarka albarka. Ko manzon sama yana cewa wa hal turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Ai ana azirta ku ne, ana tausaya muku ne saboda raunanan da ke cikin ku. In kun tallafa raunanan sai Allah ya azirta ku kuma ya sa muku albarka a cikin dukiyanku, ya muku rahama. Saboda haka ba da zakka yana ainihin goge wato ainihin tsatsan zuciya. Sai Allah ta'ala ya ce
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Akwai hadisai guda biyu dangane da addu'a wa wanda ya kawo zakkansa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abi Aufa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan an zo masa da zakka yakan yi wa wanda ya kawo zakkan addu'a. Ya ce wata ran babana sai ya kawo zakkansa, ya kawo sadaka a riba wa mutane. Shikenan sai manzon Allah ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ya Allah ka yi wa zuriyan Abu Aufa abin nan gafara da rahama. Shikenan sai musu addu'a gaba ɗayansu da shi da zuriyansa duka. Kaga shi ya kawo zakkan amma har da sauran ƴaƴansa da jikokinsa duk an shigar da su a cikin wannan addu'a. So da kaga ka ce Allah ya yi albarka, Allah ya albarkaci zuriya. To in kana ba da zakka har zuriyan ka ma Allah zai albarkace su, Ubangiji ta'ala zai musu, zai ji kansu kuma zai musu albarka a cikin dukiyansu. Ke za a yi ganin dukiyan ita kanta ma ana gadonta. Idan familin ku mawadata ne sai kaga kun taso mawadata, in kuma miskinai ne sai abun da hali yayi. Kila a samu wani daga cikin ku wani daga cikin ku ya zama mai kuɗi, wasu kuma suna nan a talakawa, amma galibi ana gadon kuɗi, ana gadon sa. To addu'o'i dai na bayin Allah na talakawa suna da muhimmanci. Sannan wani hadisi, wancan hadisin Bukhari da Muslim, ɗaya hadisin a cikin sunan na Abi Dawud, wata mata ne ta zo ta samu manzo Allah sama ta ce ya Rasulullah salli alayya wa ala zawji. Ya Rasulullah kamin addu'a man kai wa mijina ma addu'a.
Wato duk matan da za ta zo ta ce ayo mijinta addu'a, zaman aure yayi daɗi. Ana samun irin wa'annan matan. Don Allah ka sa ni a addu'a kuma ka sa mai gidana ma a addu'a. To wannan mai gidan mai kyautatawa ne, inda ba kyautatawa ba za ta tina shi ba ma. Shikenan manzo Allah sama sai ya ce sallallahu alaiki wa ala zawjiki. Allah ya miki rahama kuma ya yi wa mijinki ma rahama. Allah ya miki albarka, ya yi wa mijinki albarka. To idan manzo sama ya yi wa mutum addu'a, ai dole zai samu nutsuwa. Sai da sa ce inna salataka sakanun lahum. Nutsuwa ne, ko da ma ba manzo sama a ce wani mutum mai daraja, wani mutumin kirki bawan Allah ya yi maka addu'a, zaka ji nutsuwa a zuciyanka, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji ta ce alam ya'lamu anna Allah.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Ubangiji ta ce alam ya'lamu, ba su sani ba, anna Allah huwa alladhi anna Allah yaqbalu tawbata. Allah subhanahu wa ta'ala huwa yaqbalu tawbata, shi yake karɓan tuba an ibadihi, daga bayinsa. Ai Allah shine mai karɓan tuba, ku tuba Allah zai karɓi tubanku. Wa ya'khudhu sadaqat, kuma Allah shine mai karɓan sadaka. In kai sadaka Allah yana karɓa. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, kuma Ubangiji ta'ala shine mai karɓan tuba sannan kuma shine mai rahama. To aka ce wayannan abubuwa guda biyu, da tuba da sadaka, to suna kankare zunubai. Idan laifukanka sun yawa, ka dinga tuba zuwa ga Allah ta'ala kuma kana ba da sadaka. Ita sadaka tana da amfani da yawa, tana jawo arziki, tana kawo lafiya ma. Don akwai hadisi, dawo mardakum bi sadaqat, ku yi wa marasa lafiyan ku magani da yin sadaka. Irin ciwon da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ai ta sadaka, ai ta sadaka, Allah ya bashi lafiya, ko sai kaga an samu lafiyan. Sannan ga sababi ne na kankare zunubai da kuma yawan lada. Allah ta'ala zai karɓi wannan sadakan da hannunsa na dama ya dinga renonta kamar yadda ake renon ɗan doki. Sai ka je lahira ka ga wato dirhami ɗaya zama kamar dutse. Ɗan abu ƙarami da ka bayar sai ya zama kamar babban dutse na lada. Saboda haka Ubangiji ta'ala mai karɓan sadaka ne, amma sadakan ya zama mai tsarki. Don inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wa la yaqbalu Allahu illa tayyiban. Saboda haka in kai sadaka da abu mai tsarki mai na halal, Allah zai karɓa, amma Allah baya karɓa sai mai tsarki. Saboda haka idan kuɗinka na haramun ne, to ko ka ba da sadaka Allah bai zai karɓi ladan ka ba, bai zai karɓi, bai zai baka lada ba. Amma in halal ne, Ubangiji ta'ala zai karɓa sannan kuma ya baka lada. Sannan Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai. Saboda haka ku tuba zuwa ga Allah ta'ala. Ubangiji subhanahu wataala yana karɓan tuba, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu ko mai jin kai. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Shi da kansa ne yake cewa waɗanda suka yi zunubai da yawa kar su ɗebe tamani rahmarsa. Allah yana karɓan tuba, ku tuba zuwa ga Allah ta'ala, Allah mai gafara ne mai jin kai. Rahama ce ta Ubangiji ta'ala. Da za a ce in mutum ya yi laifi ba kofan tuba, shikenan da ya lalace kenan, da wa'azi bai da amfani. Amma aka masa wa'azi ya ji tsoron Allah, in ya tuba ya dawo kamar da bai yi laifin ba, Allah zai yaye masa wannan tuban. To Allah ne yake cewa ka tuba din zan yafe maka. Ghafirin dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqab. Allah mai karɓan, wato mai gafarta zunubai ne, mai karɓan tuba ne, mai tsananin ukuba ne ga wanda bai tuban ba. Amma wanda ya tuba Allah zai karɓi tubansa, sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala zai yi masa rahama. Saboda haka a cikin hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo daga wajen Ubangiji ta'ala, hadisi kudusi, Allah ta'ala yana cewa yabna adama law balaga dhunubuka anana samai thumma astaghfarta li ghafartu laka wala ubali. Ko zunubanka na tabo gizagizan sama, in ka roki Allah ta'ala gafara, Allah zai gafarta maka. In ka zo da zunubai cikin ƙasa ma, Allah zai zo maka da cikin ƙasan da gafara, matuƙar baka masa shirka ba. Saboda haka allazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah ta'ala tuba irin ta zaren bunu, tuba na wanda ba za ka sake komawa laifin ba, tuba ta tsakani da Allah. Manzon Allah sai suma bai da laifi, don Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ce liyaghfir laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
An gafarta masa zunubansa, amma kullum yana tuba sau 100. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, sau 100 sabai suna lissafawa. To ballantana kai da kake dumu-dumu cikin laifuffuka. Saboda haka ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, wannan ne zai sa ka zama mutumin kirki kuma ka samu bautan, ka samu kana bauta Allah madaukakin sarki. Allah ya samu daga cikin bayinsa na gari, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.